Su kam aikin su zubar da jini, kashe mutane kawai. Allah ka kare mu. Malaman tafsiri sun yi bayani yadda Ƙur'ani ya faɗi wasu sifofi da suka dace da waɗannan ƙungiya ta bid'a ta khawarijawa. Allah ce: "Qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd." Abdullahi dan Abbas a tafsirin wannan aya yace, wato aw yalbisakum shi'a da Allah ya faɗa, huwa al-ahwa'u al-mukhtalifa, sune yan bid'a daban-daban da suke da ra'ayuka. Yace wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd shine takfirul ba'd lil ba'd hatta yuqatilu ko yataqatalu. Allah ya ce za su yi ta kafirta junansu, su yi ta kisa. Ibn Abbas ya ce kama jara lil khawarij hina kharaju ala ahli sunnati wal jama'a. Wannan kyakkyawan misali ne da irin abin da khawarijawa suka yi, suka fito da makami suka yi ta kashe musulmi ahli sunna masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira ya ruwaito a ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala: "Wala takunu minal mushrikina من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون." Abu Huraira ya ce ai waɗannan da Allah ya ce kada ku zaman cikin wanda suka rarraba addinin su, ana nufin khawarijawa ne, inji Abu Huraira. Ya ce wa humul khawarij, innahumul khawarij. Akwai riwaya da ta zo daga Al-Hasan Al-Basri, yake cewa Usman Ibn Affan wata rana ya fito yana huɗuba. Usman Ibn Affan ya fito yana huɗuba, halifa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan mutane khawarijawa kawai sai suka dakatar da shi. Ka duba matsayi irin na halifa Annabi Usman bin Affan, duba daraja da ɗaukaka irin ta Usman bin Affan, yana kan mumbari yana wa'azi, kawai suka dakatar da shi. Kawai sai aka fara jefe-jefe a cikin masallaci malam, jefe-jefe da doke-doke. Mai riwaya ya ce wallahi in ka daga sama ba za ka gano sama ba, kayan jifa kawai da duwatsu za ka rinka gani. Sun kawo rikici a cikin mutane. Mai riwaya yake cewa sai muka jiyo sauti daga cikin ɗakin matan Annabi, tunda a masallacin Annabi aka yi wannan abu. Muka jiyo wani sauti daga ɗakin ɗaya daga cikin matan Annabi, sai aka ce kai, wannan sautin na na Aisha ne. Sai gashi tana cikin baƙin ciki, tana cikin ɓacin rai da damuwa, tana cewa: "Ala inna nabiyakum qad bari'a mimman farraqa dinahu wahtazaba." Ina shaida muku, inji na Aisha, annabinku ya barranta daga duk mutumin da ya rarraba addini, ya kawo rabuwar kai a cikin mutane. Ta kun ji illar samar da saɓani da rabuwar kai a cikin mutane. Annabi ya barranta, ya ce babu shi ba wanda yake taimakawa wajen kekketa musulmi da raba kawukansu da sa su faɗa da rashin jituwa a tsakaninsu. Nana Aisha ta karanta wannan aya: "Innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay." Haka aka yi, tunda aka kawo fitina, aka kawo kashe-kashe da zubar da jini, dole kawo kan mutane ya rabu. Akwai hadisai da suka zo da suke magana akan waɗannan khawarijawa, kuma malamai sun yi ijima'i cewa waɗannan hadisai suna nufin khawarijawan nan ne da ake magana a kansu. Akwai riwayar Suwaid bin Ghafla, ya ce Aliyu ibn Abi Talib yana cewa idan na ba ku labari daga manzon Allah, idan haddathtukum hadithan an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, yace na rantse muku da Allah, in fado daga sama shi yafi sauƙi, yafi daɗi a gare ni akan in yi wa Annabi ƙarya.
Amma in ni da ku ne muke zance akan harkar yaƙi, to alharbu khud'a, yaƙi ɗan yaudara ne. Zan iya gaya maka magana na yaudare ka saboda ya halatta a yaudara a cikin yaƙi. Amma in dai na ce ma annabi ne ya ce, to ina tabbatar maka in faɗo daga sama in zuba a ƙasa shi yafi mun sauƙi akan na yau annabi ƙarya. Na ji manzon Allah yana faɗa, yakhruju qaumun fi akhir zamani. Manzon Allah ya faɗa kafin ya bar duniya, za a samu wasu mutane da za su bayyana a ƙarshen duniya, ahdathul asnani, masu ƙarancin shekaru, ahdathul asnan, masu ƙarancin shekaru, sufaha'u al-ahlam, wawaye, za su rinka jawo magana, ya ƙuluna min ƙauli khairil bariya, za su rinka cewa annabi ya ce. Amma annabi ya ce wallahi kar ku ruɗu da waɗannan mutane, la yujawizu imanuhum hanajirahum, imanin su wallahi bai wuce makogwaransu ba. Kuma yamruquna min ad-dini kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya, suna fita daga addini nan da nan suke ridda, ba sa cikin addini, kamar yadda ka san wato abin harbi kibiya take ficewa put daga jikin dabbar da aka harba, ko jini babu a jikinta. Manzo Allah ya ce fa aina ma laqitumuhum faqtuluhum, duk inda ku gamu da su ku kashe su. Yace fa inna fi qatlihim ajra, kashe waɗannan mutane akwai lada, liman qatalahum yawmal qiyamati, ga wanda ya kashe sunan tashin kiyama. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Malamai da suka zo sharhin wannan hadisi suka tafi cewa waɗannan mutane ajma al ulama ala annahum al khawarij, su ne khawarijawa da ahlul bid'a wal baghi. Duk lokacin da shugaba ya fito, wasu suka fito suka ɗau makami a kansa, suka ce za su yaƙe shi da makami, su kashe mutane, su kashe musulmi, to sun zama khawarijawa. Shaqqul asa, ga son yaƙi da son faɗa, su kullun khawarijawa aikin su kashe mutane. Hadisi na biyu, hadisin Abi Salama da Ata ibn Yasar, sun zo wurin Abu Sa'id al-Khudri suka tambaye shi akan wai menene al-haruriyya. Suka ce a sami'ta an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, kaji annabi ya ce wani abu? Ya ce la adri mal haruriyya, ni ban san me al-haruriyya ba, amma na ji annabi yana cewa yakhruju fi hadhihi al-umma, zai fito ko za su fito a cikin wannan al'umma, qaumun, mutanen da tahqiruna salatakum ma'a salatihim, za ku rena sallar ku idan kun ga suna sallah. Sun iya sallah khawarijawa, akwai sallah da iyata. Yaqra'una alqur'ana la yujawizu huluqahum, annabi ya ce za su rinka karanta alqur'ani tar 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 tar, amma wallahi qur'ani nan bai wuce makogaransu ba, bai shiga zuciya ba, na baka ne kawai. Zaƙin bakin karatun alqur'ani ba magana, amma wallahi iya makogaransu wannan qur'ani yake, huluqahum aw hanajirahum. Annabi ya ce yamruquna min ad-dini muruqa as-sahmi min ar-ramiyya, suna fita daga cikin addini kamar yadda kibiya take fita daga dabbar da aka harba. Mai harbi ya duba ya ga kibiyar da ya harba, wallahi ko jini bai zai gani ba saboda tsabar gaggawan fitanta. Wannan hadisin ma malamai suka ce khawarijawa ake nufi, shi kuma Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Akwai wata riwaya da Imam Al-Fathul Bari, a wannan Ibn Hajar ya kawo ta a cikin Fathul Bari, riwayar Abi Sa'id al-Khudri, irin wannan ne, yace ya ji annabi yana faɗa, wasu mutane za su fito, za su bayyana a cikin ku, idan kun ga sallar su wallahi sai kun raina sallar ku in kun hada da tasu, idan kun ga azumin su wallahi sai kun raina azumin ku akan nasu, in kun ga aikin su na addini wallahi sai kun raina aikin ku, ku ce ku ba komai kuke ban kun hada da su. Yace ga karatun Qur'ani a wajen su, amma Qur'anin bai wuce makogoran su ba.
Fita suke a cikin addini. Haka Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito wannan hadisi. Ba riwaya ɗaya yayo ba, riwayoyi ne masu yawa ya rawaito shi. Shi Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito su. A wata riwayar da ya gama bayani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, sai sahabbai sai suka ce, ya Rasulullahi, me alamar waɗannan mutane? Manzo Allah ya ce, at-tahliqu. Yanda ake gane wannan ƙungiya ta bid'a khawarijawa, kwalkwaba suke yi, malu. In sun zo aski, katse kansu suke gaba ɗaya tas. Daga nan ne Imamun Nawawi yake cewa abin da ake nufi halqur ru'us, ana gane wannan ƙungiya ta khawarijawa da aski. In sun zo aski tas, ba askin baba suke yi ba, gaba ɗaya suke kwashe gashinsu. Shi yasa wasu mutane malamai suka ce haka kawai bai kamata mutum musulmi in ya zo aski ya aske gashinsa gaba ɗaya ba, dan zai yi kama da waɗannan mutane da aka faɗa, khawarijawa. Yin aski kwalkwabo alama ce ta me? Ta ƙungiyar khawarijawa. Ana yin kwalkwabo ne kawai in an je umra ko aikin hajji, sai dai wanda yake da ciwo ko cuta a kansa. Amma in ba haka ba, askin da ake so shine mutum ya yi saisaye, ya rarrage gashinsa. Amma haka kawai mutum musulmi ya yi kwalkwabo, to wannan sifa ce ta waɗannan 'yan bid'a da ake ce da su khawarijawa, masu kashe mutane, masu fito na fito da addinin Allah da shugabanni. Shi yasa manhaji na Ahlus sunna wal jama'a, shugaba yana iya yin laifi kuma a yi masa nasiha. Halal ne a yi wa shugaba nasiha a hanyar da ta dace. Amma ɗaukan makami akan shugaba, yaƙar shugaba saboda ya yi wani laifi, wannan ba tsarin Ahlus sunna ba ne, ba tsarin musulmi ne na ƙwarai cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina ba sam. Su samari, ku bi a hankali, samari ku kame, samari ku kiyaye, kada ku zo a ɗora ku akan wani addini wanda ba shi Annabi ya karantar ko ya koyar ba. Duk inda ka ga zubar da jini, Musulunci baya son fada, baya son tashi hankali. Ko jihadi da kake gani sai ta kama ake yi, ba wai haka kawai ake zuwa ana ta kashe mutane ana zubar da jini ba, sai an shiga rintsi ba yanda za a yi. Amma a bawa mutane makami su riƙe a hannunsu suna kashe wanda suka ga dama, wannan ya saba wa tsarin Ahlus sunna. Abinda za mu kai gare shi na biyu, aƙidar waɗannan mutane 'yan ƙungiyar Khawarij. Na farko dai suna da aƙidar dukkan wani mai saɓon Allah kafiri ne. Yanzu shan taba kaga saɓon Allah ne. Duk wanda ya sha taba a aƙidar khawarijanci ya zama arne. Ƙarya haramun ne, sabo ne. Duk wanda ya ƙarya a cikinsu yana yi ya zama kafiri. Shine takfir, wato sahibul kabira. Duk wanda ya aikata kaba'ir zunubi ɗin nan kafiri ne. Haka kuma masu ma'asi, masu saban Allah, a wajensu duk mai saban Allah ba yi da wani abin da zai tsammata a wajen Allah, matuƙar ya mutu yana saban Allah dan wuta ne. Haka ya zo a cikin wani littafin al-Ibadiyya fi Mawkib at-Tarikh na al-Ibadi Ali Ma'mar ko Mu'ammar. To in dai daga yin sabo za a ce ka zama kafiri, to ai kusan kowa ma kafiri ne kenan. Saboda Annabi ya ce kullu bani Adama khata wa khairul khata'ina tawwabun. Dukkan bani Adam gaba ɗaya, duk dan Adam da ka sani mai yin kuskure ne, zai iya yin laifi, amma mafi alheri su ne in sun yi sai su tuba.
A aƙidar Khawarijawa, al-muslimun al-usa kuffar, musulmi masu saban Allah kafirai ne. Abu na biyu, su suna ganin imani yana iya karuwa amma baya raguwa. Sam imani baya raguwa kwata-kwata. Suka ce wani ɓangaren imaninka yana taɓuwa, to gaba ɗaya ka zama kafiri, imaninka ya taɓu gaba ɗaya. Amma a aƙidar musulunci, al'imani yazidu wa yanqusu, imani yana ƙaruwa, imani yana raguwa. Yazidu bi ta'at, imani yana ƙaruwa da yawan bin Allah. In mutum yana yawan sallah, yana yawan azumi, yana yawan sada zumunci, yana yawan karatun Qur'ani, kullum imaninsa yana ƙaruwa. Wa yanqusu bil ma'siyah, imani yana tawaya, imani yana raguwa da saban Allah. A wajen malaman sunna, malaman musulunci, mutum zai zama yana da imani amma imaninsa ya yi ƙasa-ƙasa, kamar in yayi ƙarya, in ya sha taba, in yayi zina, musulmi ne amma imaninsa ya yi ƙasa. To a wajen khawarijawa, kana yin ɗaya daga cikin wannan ka zama kafiri. Kaga wannan addinin nasu mai wahala ne gaskiya. Abu na uku, waɗannan mutane suna da aƙidar cewa Aliyu kafiri ne, Ali bin Abi Talib a wajen khawarijawa kafiri ne. To bambancinsu da Shi'a kenan ta nan ɓangaren. To sai suka yi tarayya da 'yan Shi'a kuma, Sayyidina Usman ma kafiri ne a wajen khawarijawa. Da waɗannan mutane alhakamai ne da muka yi bayaninsu a karatunmu na baya, wanda aka sa su zamanto alƙalai da za su yi hukunci tsakanin rundunar Muawiya ibn Abi Sufyan da rundunar Ali ibn Abi Talib. Waɗannan mutane guda biyu dukkan su khawarijawa suka ce kafirai ne kuma sahabbai ne. Amr bin al-As kaji ɗaya, Abi Musa al-Ash'ari kaji biyu. Duka waɗannan kafirai ne a wajen khawarijawa. Duk waɗanda suka je yaƙin Jamal duk kafirai ne a wajen khawarijawa. Nana Aisha kafira ce a wajen khawarijawa. Kaga a nan khawarijawa sun yi tarayya, aƙidar khawarijawa tana kama da aƙidar Shi'a wajen kafirta Nana Aisha da kafirta Usman bin Affan. Talha kafiri ne a wajen su, Zubair ibn al-Awwam kafiri ne, da kuma duk wanda ya yadda da tahkimul hakamain, wato waɗannan mutane guda biyu, Amr bin al-As da Abu Musa al-Ash'ari, da suka yi wannan hukunci, duk wanda ya yadda da hukuncin su kafiri ne. Kai ma a nan yanzu in ka yadda, kai ma kafiri ne. Wato babu ƙungiyar da take barin kaulasan, take raba mutane kaulasan irin khawarijawa. Allah kiyaye mu. Abu na huɗu cikin aƙidar su, su fa suna ganin addini ne mutum ya fito na fito, ya ɗau makami ya tinkari shugaba. Kuma sukan iya saba shugaba inda atfahil asbab, dan abin da ɗan ƙarami da bai kai ya kawo ba, yanzu yanzu za su ce a ɗauki makami a yaƙi shugaba kawai a kashe shi. Shi sa duk wanda kaga yana sallah kuma ya riƙe makami yana ƙoƙarin yaƙar shugabansa ko sarkinsa ko shugabansa na soja ko na siyasa ko na makamancin wannan, yana cewa ɗagutu ne, kafiri ne, jininsa ya halatta, to ko ya sani ko bai sani ba, ya ɗosani aƙida ta khawarijanci. Amma aƙida Ahlus sunna, malaman musulunci, ba a ɗaga makami a ce za a yaƙi shugaba a kashe shi, saboda yaƙarsa fitina ce. Ba a kashe shi ba zai jawo a kashe talakawa wanda ba su ci ba sun gani, ba su je su gani ba, bila adadin. Abu na biyar, suna ganin ya halatta a yi fito na fito da jama'ar musulmi gaba ɗaya, al-khuruju ala jama'atil muslimin, fito na fito akan shugabanni ko da kuma fito na fito akan musulmi ma gaba ɗaya. Su khawarijawa duk wanda baya tare da su kawai suna ganin su a matsayin kafiri ne. Kun ga yanzu duk maganar da muke akan khawarijanci, ba ku taba jin suna magana akan kafirai ba ko? Duk bayanin kissar su muka faɗa, ba ku ji magana akan kafirai ba. Ba ruwansu da kafirai, ba ruwansu da masu wata gunki. Daman cewa aka yi a nasi, su daman kashe musulmi suke, su bar masu bautar gunki, su bar kafirai. Abu na shida, Annabi ya faɗa kamar yadda muka faɗa a karatunmu na baya, hadisai da yawa sahabbai sun ruwaito, al'a'immatu min Quraish, shugabanni, jagorori da za a yi bayan manzon Allah daga Qurayshawa ne. Sun ƙaryata wannan hadisin, sun ce babu wani sharaɗin nasabar ba Quraishi wajen shugabanci, babu. Suka ce la khususiyyata li Quraishin, babu wani ba Quraishi dangin annabi da yake da wani matsayi wajen an zo yin mulki ko shugabanci, kuma ba yi da wata maziyya, ba Quraishi ba yi da wani fifiko akan sauran mutane. Wannan aƙidarsu ne. Abu na bakwai, suna tabbatar wa Allah duk sunan da ya ambaci kansa da shi ko annabi ya ambace shi da shi, amma ba su yadda su tabbatar wa Allah sifofi ba. In an faɗi suna sun ce sun yadda, amma sifar Allah tawili suke yi, sai su ce zahirin sifar ba haka ake nufi ba. Suka ce inna Allah alimun qadirun, Allah za a ce da shi alimun qadirun hayyun bi nafsihi, amma ba wai an ce Allah alimun yana da ilimi ba ne, su ba a cewa Allah mai ilimi. Duk ayar da ta zo ta ce Allah mai ilimi ne, ba sa cewa Allah mai ilimi ne, ba su yadda ba. Kuma ba a cewa Allah mai iko ne, ba za a faɗa ba. Kuma ba za a ce Allah a raye yake ba. Suna tawilin sifat, sun kore su ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda ya zo a cikin littafin na Maqalatul Islamiyyin na Abul Hasan al-Ash'ari. Aqidarsu ta takwas, khawarijawa su a wajensu Qur'ani halittar Allah ne ba magana Allah ba. Yaquluna bi khalqil Qur'an. A wurin malamai na musulunci Ahlus sunna, shi Qur'ani maganar Allah ne, ba yanda za a ce maganar Allah kuma an halicce ta. In ka ce maganar Allah halitta ne, to kaga kenan wani ɓangare na Allah halittarsa aka yi kenan, to waye halicce shi kenan? Alqur'ani sifar Allah ne, maganarsa ne, aka faɗa ta hanyar mala'ika Jibrilu, annabi ya gaya mana, aka rubuta shi. Amma su khawarijawa a wurin su Qur'ani halitta ce kamar yadda aka halicci akuya da tinkiya. Wannan magana ce mai faɗi, mai tsawo, wanda haɗari ne ƙwarai-ƙwarai daga cikin dangantawa Allah cewa maganarsa halittarta aka yi. Imam al-Ash'ari a cikin littafin Maqalatul Islamiyyin ya ce dukkan khawarijawa dukkansu gaba ɗaya, kullul khawarij yaquluna bi khalqil Qur'an, duk khawarijawa gaba ɗaya suna da aqidar cewa Qur'ani halittan Allah ne, wanda wannan magana ba daidai ba ne, kuskure ne. Qur'ani sifar Allah ne. Aqidarsu ta tara, kwata-kwata ba su yadda da azabar kabari ba. Da yawa daga cikinsu, aksaru firaqil khawarij, ba su yadda cewa in an mutu a kabari akwai azaba ba, su yadda ba. Ƙaryata hadisan suke. Nafauhu mutlaqan, sun ce kwata-kwata babu azabar kabari. Su a wajen khawarijawa suka ce ƙarya ne, ba wani mutumin da in ya shiga kabari za a yi mai azaba. Kamar yadda kwanan nan wani ɗan bid'a, kasurgumin ɗan bid'a a Kano da ake ta magana a kansa, yana zagin sahabbai, ya muzanta annabi, ya sifanta annabi da mugan sifofi marasa daɗin da ba zan iya faɗa ba, yake faɗa a cikin wani karatunsa cewa sun binciko sun gane duk maganar azabar kabarin nan ma duk ƙarya ce. Maganar man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka wa ma za kaza kaza duk ƙarya ne. To kaga wannan dan bid'an ya sani ko bai sani ba, yana tare da khawarijawa, a can ya je ɗauko maganganun su ne. Amma a aƙida ta musulunci, lallai idan mutum ya mutu a kabari akwai ni'ima, akwai azaba, kuma wallahi akwai tambayar kabari.
Kuma duk wanda bai amsa tambayar kabari ba zai gamu da tashin hankali, kuma akwai azaba. Kamar yadda Qur'ani ya tabbatar, annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Malamai suna kafa hujja da wannan aya wajen tabbatar da samuwar azaba ta kabari. Kuma annabi ya gaya mana a cikin hadisi za a yi tambayar kabari, kuma ya gaya mana idan mutum bai bada ansa ba za a yi mai azaba. To ya wani zai zo ya karyata mu yadda da shi? Aƙidarsu ta 10, duk jariri da ya mutu na musulmi, suna da ra'ayi daban-daban daban hukuncin yara al'atfal, ko jariri ko yaro ƙarami wanda bai balaga ba cikin musulmi wanda ya mutu, cikin muminai ne ko cikin kafirai ne, suna da ra'ayuka kamar haka. Wasu daga cikin khawarija suka ce duk wani yaro da ya mutu yana gidan aljanna kawai, ɗan musulmi ko ɗan kafirai. Su a wajen khawarijawa duk yaro ƙarami da ya mutu bai balaga ba, ko a cikin kafirai yake, to yana gidan aljanna, ko ɗan arna ne, ba wai sai ɗan musulmi kaɗai ba. Wasu mafiya yawa daga cikin khawarijawa ɗin su suna da aƙidar cewa atfalul mu'minina fil janna, yara 'ya'yan muminai su ne suke gidan aljanna, wa atfalul al-kuffari wal mushrikina ma'a aba'ihim, amma yara ƙanana 'ya'yan kafirai da mushrikai suna tare da iyayensu ran tashin kiyama, inda ubansu yake a can suke. Ƙungiya ta uku a cikin khawarijawa akwai wanda suka yi tawakkuf, suka tsaya ba su ce komai ba dangane da atfalul mushrikin, yara na mushrikai kafirai. Suka ce Allah zai iya musu wani abu mai raɗaɗi na azaba, ba wai dan ya ɗauki fansa a kansu ba, kawai zai azabtar da su saboda iyayensu kafirai ne. Suka ce kuma zai iya sa su a gidan aljanna saboda falala. To yaya 'ya'yan musulmi? Suka ce 'ya'yan musulmi yalhaquna bi aba'ihim, za su haɗu da iyayensu. Daga cikinsu akwai wata ƙungiya ta khawarija da ake ce da su azariqa. Azariqa suka ce kai, suka ce duk wanda ba khawarije ba, duk wanda ya saba wa aqidar khawarijanci, to ɗansa shi ma ɗan wuta ne. Ba wai shi ɗin ba kaɗai ba, ‘'ya'yanku ma kafirai ne, suna tare da ku, mushrikai ne. Aƙidarsu ta 11, yanzu a musulunci muna da hukuncin mazinaci a jefe shi ko? To khawarijawa ba su yadda da jefe mazinaci ba. Suka ce kwata-kwata ba addini ba ne, ba shari'a ba ne, wai don mutum ya yi zina wai a jefe shi. Ba su yadda da magana da manzon Allah ya faɗa da hukuncin ayan nan da aka faɗa ba, sun ƙaryata ta. Su a aƙida su ba a jefe mazinaci. Ina yin bayanin wannan aƙidu ne don ku gane bambancin su da aƙidar musulunci. Duk inda ka ji an ce khawarij, su nake magana akan su, khawarijawa. To wannan ita ce aƙidar su, don ka kiyaye, saboda Allah ya kawo mu lokaci da zamani da ake wabcewa mutane aƙidunsu, a yi musu barin musuluncinsu, a ɗora su akan wani abu ba tare da sun fahimta ba, wataƙila saboda suna da kishin addini, a zo a ɗora su akan wata aƙida, su zo suna bautawa Allah da wannan lalatacciyar aƙida. Khawarijawa, abu na 12, suna taƙaituwa da kafa hujja da Ƙur'ani kaɗai, tsananin riko da Ƙur'ani, amma ba su damu da hadisi ba. Kaga anan sun dace Aƙidarsu ta yi ɗaya da aƙidan 'yan alƙur'aniyun, wanda za mu zo mu magana a kansu insha Allah. Wannan aƙida ta ƙalaƙato. To khawarijawa suna tarayya da ƙalaƙato wajen riko da ƙur'ani kaɗai da kore hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa, yace innal khawarija al-haruriyya kanu yantahiluna ittiba' al-Qur'an bi ara'ihim, yace wa yad'una ittiba' as-sunani allati za'amu annaha tukhalifu al-Qur'an. Duk hadisin da suka ga bai dace da Qur'ani ba suna watsa da shi, ba za su bi shi ba. Ibn Taymiyyah ya ƙara mana haske kenan, ba ruwansu da shi, haka kawai za su kirkira su ya saba Qur'ani. Aqidarsu ta 13, suna da bala'in gaggawa dangane da hukunci ga duk wanda ya saba musu. Kana saba musu a ra'ayi za a ce kawai ka zama kafiri. Shine at-ta'ajjul fi itlaq al-ahkam ala al-mukhalifin. Aqidarsa ta 14, abubuwan da aka kore bai dace da annabi ba, kawai sai su ce annabi zai iya yin sa. Suna halatta abubuwa da basu kamaci annabi ba su ce yayi, wanda bai dace akan sa ba, kamar zalunci tsakanin mata. Allah kiyaye. Abu na 15, duk zunubi idan kayi kawai za a ce kai kafiri ne. Sannan kuma su jinin sauran musulmi waɗanda ba su ba fa halal ne. Shi ba kawarije in ya ɗauki bindiga ya harbe ka, ya aikata halal a wajensu shi. Shi yasa zaka sun ɗauki makami su je su tarar da musulmi kawai, ba ruwansu, ko kana la ilaha illallah a ɗirka ma bindiga. Ya ko a masallaci ne ma za su iya kashe ka, saboda me? Jininka ai halal ne ai su a wajensu. Kuma sun fi mai da hankali da kashe musulmi masu sallah din. Waɗannan su ne maganganu kusan guda 15 da na ɗan tsuntsunto mana cikin maganganun malamai da suka yi bayani akan sifofin waɗannan mutane 'yan bid'a khawarijawa. To me hukuncin su a musulunci, a wurin malaman musulunci? An tambayi Ali bin Abi Talib lokacin da suka kafirta shi, lokacin da suka halatta jininsa shi Aliyu, aka ce ahlun nahar, ma'ana Nahrawan kenan, a kuffarun hum, shin kafirai ne waɗannan khawarijawan? Ali bin Abi Talib kenan, Allah sarki, yace a a, laisu bi kuffar, min al-kufri farru. Ni baran iya ce da su kafirai ba, saboda ai daga kafircin suka gudo, sun baro kafircin suka shigo musulunci, amma ba su yi wa musulunci kyakkyawan fahimta ba, suka juya shi suka yi ta kashe musulmi. Yace walaisu bi mushrikina wala munafiqin, ba mushrikai bane ba kuma munafikai bane, kamar yadda ya zo a cikin littafin Fathul Bari da kuma littafin Al-Mughni na Imam Ibn Qudama. Malaman musulunci sun yi ijma'i cewa firqatul khawarij, wannan ƙungiya ta khawarijawa, iya abin da za a ce akan su yan bid'a ne waɗanda ba za a ce sun zama kafirai kai tsaye ba, sai dai mutum ɗaya a cikinsu da ya aikata, ko biyu ko uku ko nawa da ya aikata abin da za a iya cewa shi kafiri ne, abin da zai fitar da shi daga musulunci. Ibn Taymiyya ya yi wannan makamanciyar wannan magana a cikin Minhajus Sunan Nabawiyya, ga abin da ya ce: wa mimma yadullu ala anna sahabata lam yukaffiru al-khawarij annahum kanu yusalluna khalfahum. Kaji malam, abin da yake nunawa cewa sahabbai ba su kafarta waɗannan mutane ba, su kaga sahabbai suna kamewa, ba su fiye yawan sakin kaula sama mutum su ce kafiri bane ba. Shi yasa a hair wallahi masu yawan kafirta mutane, wani kafiri ne, wani kafiri ne, wani kafiri ne, akwai haɗari fa. Ka duba duk barnar da mutanen nan suka yi, amma sahabbai ba su kafirta su ba. Ibn Taymiyya ya ce annahum kanu yusalluna khalfahum, sahabbai ma suna yin sallah a bayan waɗannan mutanen. Kaji duk wannan bayani da muka yi na khawarijawa, sahabbai suna bin su sallah. Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda da shi, da waninsa cikin sahabbai, Suna sallah a bayan wani bakhawarije da ake ce da shi annajda, wato Najdatul Haruri. Abdullahi Ibn Umar yana sallah a bayansa. Kuma duk wannan bayanin da na yi muku ɗinnan shine aqidarsa. Kaga su ba su fiye zuwa suna raba masallaci suna yaƙar junansu ba, amma mu yau ku duba abin da yake bai kai ya kawo ba sai mu raba masallaci. Mu tsaya mu gaya wa kanmu gaskiya, ya ku ƴan uwa musulmi. Yanzu duk dalilan da suke sa muke raba masallatai, wallahi ko rabin rabin waɗannan ba su kai ba, wannan na kawarija, wannan da na faɗa. Su baka duba ma sun ce Aisha kafira ne, sun kafirta Sayyidina Usman, wasu hadisan ma sun ƙaryata su, wasu ayoyi ma sun ƙaryata su, amma duk da haka sabon annabi irin su Abdullahi Ibn Umar suna bin sallah. Dan me? Dan kada a kawo farraka da rabuwar kan musulmi. Amma mu yanzu rikicin jam'iyya ma yakan iya sa ka daina bin mutum sallah. Da yawa daga cikin dalilan da sa muka kekketa masallatanmu muka raba, wallahi babu dalili karɓaɓɓe na shari'a da ya amintar da wannan raba masallacin, sai dai fushi, sai dai damuwa, sai dai ɓacin rai. Kuma shugabanni da jagorori za su amsa tambayoyi a wajen Allah da suka taimaka wajen kekketa da raba kawukan musulmi akan abin da bai kai ya kawo ba. A ɗinke shi ya fi a watse. Za ka ga ɗan uwanka yana sallah, yana azumi, yana zakka, ya yadda da kalmar shahada, ya yadda da rukunan musulunci gaba ɗaya, amma wai in ya wuce ba za ka bi sallah ba. Duk wanda ka ce ba za ka bi sallah ba kenan in yi sallah fa ba ta yi ba ne kai a wajenka, kafiri ne. To ya za a musulmi su samu nasara a cikin wannan tsari? Dole sai mun yi haƙuri da juna, kuma mu yi aiki da ilimi, mu karanta tarihin musulunci, mu duba abin da magabatanmu suka yi, in dai wato true addini za mu yi, kyakkyawan koyi da magabata za mu yi, to sai mu raba kanmu akan abin da suka raba kansu, mu haɗa kanmu akan abin da suka haɗa kansu. Gashi nan da larabcinsa zan gaya muku, kuma in faɗi reference a cikin Minhajus Sunan Nabawiya, mujalladi na 3, littafi ne sananne, shafi na 62. Ibn Taymiyya yake cewa wa kana Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu wa ghayruhu min as-sahaba kanu yusalluna khalfa Najdat al-Haruri, wa kanu aidan yuhaddithuhum wa yaftunahum. Suna ba su hadisi, suna ba su fatawa. Ba khawarije zai zo wajen sahabbai yayi tambaya su ba shi ansa, kuma in ya wuce su bi shi sallah. Wa yukhatibunahum, suna yin zance da su, kama yukhatibu almuslimu almuslima, kama yadda musulmi yake magana dan uwansa musulmi. Kama kana Ibn Taymiyya ce kamar yadda Abdullahi ibn Abbas yujibu Najdat al-Haruri. Wannan Najdat al-Haruri babban bakhawarije ne, amma yana zuwa majalisi wurin karatu makarantar Abdullahi dan Abbas ya tambaye shi, kuma Ibn Abbas ya bashi ansa an masaila mashhura, akan wasu matsaloli na addini sanannu. Nafi yakan zo yayi mujadala da Abdullahi bin Abbas akan harkar Qur'ani, wasu abubuwa na Qur'ani ya kareta su, Ibn Abbas ya faɗa shi ma ya faɗa. Kamar yadda musulmi da musulmi suke munazara, Ibn Abbas suke munazara da shi. Ibn Taymiyyah ce wa ma zalat siratul muslimina ala hadha ma ja'aluhum murtaddina. Tarihin musulunci bai gushe ba akan haka ya ta gudana. Wallahi musulmi ba su mai da yan khawarija suka ce sun ridda ba, kalladina qatalahum as-Siddiq, kamar wanda Sayyidina Abubakar Siddiq ya yaƙe su. Wannan magana tana nan cikin Majmu'ul Fatawa.
Na Ibn Taymiyyah. Waɗannan su ne malaman musuluncin fa, su ne masana Allah ɗin. Kaji abin da suka ce. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, sharhin Sahih Bukhari, shi ma yayi magana makamanci wannan, yace wa dhahaba aktharu ahli al-usuli min ahli sunnati ila anna al-khawarij fusaq. Da yawa daga cikin ba ni sunan shi, malamai sun tafi cewa za a yi uzuri wa khawarija cewa fasikai ne, kuma hukuncin musulunci zai gudana a kansu matuƙar sun yi kalmar shahada, wa muwazabatuhum ala arkanil islam, da kuma lazimtan rukunan musulunci da suka yi. Ibn Abdul Barr shi ma haka ya faɗa. An tambaye shi dangane da mutanen Nahrawan waɗanda suka yaƙi Aliyu, a kufarun hum, kafirai ne? Ya ce ai an tambayi Aliyu, ya ce min al-kufri farro. Aka ce to munafukai ne? Ya ce innal munafiqina la yadhkuruna Allah illa qalila. Munafukai ba sa ambatan Allah sai kaɗan. Waɗannan khawarijawan kuma, khawarije sai zauna a masallaci ta ambatan Allah har rana ta fito. Ga Qur'ani malam, sun san Qur'ani a bakin su, amma iya makogwaro ne. Yace mutane ne da fitina ta same su, fa'amu fiha, suka makance, suka kurumce, wa sammu wa bagau alaina, suka yi mana zalunci, wa qataluna, suka yaƙe mu, kuma mu ma shari'a ta ce mu yaƙe su saboda sun yaƙe mu. Waɗannan su ne maganganu kaɗan daga cikin maganganun malamai dangane da wannan ƙungiya ta bid'a da ake ce da su khawarijawa, wanda sun taimaka wajen samar da rabuwar kai da kyakkecewar musulmi. Insha Allah, idan Allah ya kai mu ranar Litinin, tun da dama muna rufe karatunmu ranar Alhamis, Juma'a muna da wa'azi a waje, da Asabar, Ladi muna shiga ƙauyuka kamar yadda muka saba, haka za mu yi. Za mu sake haɗuwa a nan ranar Litinin insha Allah don mu ɗauki wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi na bid'a da ake da su, mu yi bayaninta saboda mu gane bambancin su da ainihin wato jama'ar musulmi. Allah ya haɗa kawo kanmu akan sunna. Allah ka daidaita mu akan daidai. Allah ka ba mu nasara da dacewa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.